Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 9. Anti Hadiza, ko wani abun ya faru bayan fitar mu? Naga kamar a ruɗe kike, cewar Abida. Anti Hadiza ta yi ƙarfin hali cewa ta yi, na ga jiya tunda kuka tafi makaranta ba ku dawo ba, har dare kuma da safe ma ban gan ku ba. Sai Mustapha na gani, shi yasa na damu. Abida ta ce, ba abin da ya faru, Annur ne ya je ya ɗauko baƙo, muka je filin jirgi muka ɗauko sa muka kai shi gida. Anti Hadiza ta ce, kin tabbatar jiya abin da ya faru kenan? Abida ta ce, eh, ko kin ji an ce wani abu ne? Anti Hadiza ta yi saurin cewa a'a, amma a zuciyarta tana tunanin alaƙar Mustapha da Hajiya. Ta tabbatar wa ranta lallai Mustapha ba abin yarda ba ne ba. Bayan ta haɗa tea ta bi ta ɗakin Annur don ta ɗau snacks a fridge ɗin shi, kawai sai ta tsinci kanta da son zama a ɗakin, don haka ta baje a ƙasa ta fara cin abincinta a hankali kwance. Annur ne kwance a kan cinyar Granny yana lumshe idanunsa, ya yi shiru kamar mai bacci. Granny ya ce, Annur, fushi kake da ni don na faɗa maka gaskiya? Shiru Annur ya yi bai amsa mishi ba. Granny ya sake cewa, ka san bana son fushinka, yanzu abin da nake so da kai, ka gama zana jarabawarka sai mu yi maganar, ni kuma zan duba na gani. Cikin farin ciki Annur ya rungume kakan nashi ya ce, yanda kake fahimta ta yasa nake ƙara ƙaunar ka, Granny. Annur tashi yayi ya je ɗaki ya ɗau wayar shi ya kira Mustapha ya ce ya zo ya kai shi gida zai ɗau littafansa. A lokacin da Annur ya kira Mustapha yana zaune gaban Anti Hadiza ta saka shi gaba, a dole sai ya faɗa mata alaƙarsa da Hajiya, amma ya yi shiru ya kasa cewa komai. Anti Hadiza tashi ta yi daga kujerar da take zaune sannan ta ce, to tunda har ba za ka gaya min gaskiya cikin al'amuranka ba, ka manta da auren 'yata Fadila, don ba zan iya ba da auren 'yata wa macuci ba. Roƙon Anti Hadiza Mustapha ya hauyi, amma ta yi tafiyarta ko juyowa ba ta yi ba. Abdul da Salim ba su sha wahala ba wajen gane gidan da Abida take aiki. Salama suka yi wa mai gadi ya leƙo, bayan sun gaisa suka faɗa masa sunansu, sannan suka shaida masa wajen Abida suka zo. Mai gadi komawa ya ciki ya sanar da Anti Hadiza Abida ta yi baƙi. Ɗakin Abidar ta je bata ganta ba, ta duba bar ɗakin amma bata nan. Sai ta yi tunanin ko tana ɗakin Annur tana gyara masa. Tana shiga ɗakin Annur ta sami Abida tana ta faman bacci, ga plate da cup a gefenta. Murmushi ta yi sannan ta ce ta tashe ta. Ido biyu suka yi da Anti Hadiza, ta yi sauri ta tashi tsaye tana raba ido kamar mara gaskiya ta ce, daga zuwa ɗaukar snacks sai bacci ya kwashe ni, ban shirya ba. Sake murmushi Anti Hadiza ta yi ta ce, shi dama bacci haka yake, baya ba wa kowa zaɓi, ki je kina da baƙi a waje. Abida ta ce, su waye? Anti Hadiza ta ce, mai gadi ya ce sunansu Abdallah da Salim. Abida cikin murna ta ce, Anti Hadiza, ƙannena ne. Hijabinta ta zura cikin sauri. Anti Hadiza ta ce ta shigo da su compound zai fi. Da to ta amsa ta fice. Bayan sun gaisa Salim ya sanar da ita baba ya ce ta biyo su. Tambayar su ta yi ko lafiya, suka sanar da ita kowa lafiya. Nan ta ce su jira ta za ta shiga ta fito. Bayan ta koma ɗakin ta ɗebi kayanta ta sa a jaka ta biya ta sanar da Anti Hadiza, ita ma ta yi nata ta mata fatan Allah ya sa lafiya. Mustapha ya daɗe a zaune inda Anti Hadiza ta bar shi yana cikin damuwa, gashi ba damar ya sanar da kowa. Sam ya manta da Annur na jiransa, sai daga baya ya tuna, da sauri ya shiga mota ya tafi gidan da Granny suka sauka. Annur bai tambayi Mustapha dalilin daɗewar shi ba, shi ma bai masa bayani ba, haka suka ɗau hanyar gida kowa da tunanin da yake. Abida inda ta bar su Abdallah a nan ta same su. Salim ya amshi jakarta suka yi salama da mai gadi suka fito, amma a ranta tana jin kamar ta yi babbar mantuwa. A kan layin suka samu abin hawa, suna shiga motar su Annur ta kawo kai. Kallon taxi ɗin yake, tabbas Abida ce, to ina za ta je, su waye mazan da ya gansu tare? Kamar an ce Abida ta jiyo, aiko idanunsu ya tsarke daidai lokacin direban taxi ya ƙona shi, kuma Mustapha ya ƙarasa ƙofar gidan tare da yin hon. Annur na shiga gida direct ɗakin Abida ya fara zuwa, ya tarar ta kwashe kayanta. Kicin ya fara ya nufa bayan ya fito daga ɗakin Abida. Anti Hadiza ya samu tana aiki, gaida ita yayi cikin mutunci ya tambaye ta inda Abida ta je. Faɗa masa dai babanta ya aiko a tafi da ita, amma dai tana tunanin ba matsala ba ne ba. Sake tambayar ta yaushe ce za ta dawo, nan ma bata faɗa masa ba, bata sanar da ita ba, kawai dai sun tafi ne. Ɗakin sa ya shiga ya ɗau littafansa ya koma wajen Mustapha don ya maida shi gidan Granny. Su Abida ba su isa gida ba sai wajen 11 na dare, kowa makwancinsa ya kama. Abida falon Anti ta je ta samu kayan bayan kujera ta kwanta yadda anti ba za ta yi saurin gano ta ba. A ranta ta sa duk rintsi a nan za ta ke kwana, ba za ta ƙara kwanan kicin ba. Washe gari gab da asuba Abida ta tashi ta fito tsakar gida ta zauna tana jiran kiran sallah, domin ba ta da zaɓi, ba za ta taɓa bari Anti Dija ta gane tana kwanar mata a falo ba. Ana soma kiran sallah Salim ya fara fitowa ya ganta, a'a yaya Nina, kin riga kowa tashi a gidan nan Ko baki koma barci ba ne? Abida ta ce, a gidan da nake mun saba sammako, shi yasa yanzu ma ka ganni haka. Kafin Salim ya sake magana baba ya fito ya ce, ina Abdallah? Gani baba, cewar Abdallah da ya fitowar shi kenan. Baba ya ce, maza ku yi alwala mu tafi masallaci kar mu makara. Ke ma tashi ke yi alwala ki shiga ciki, ba lokacin surutu ba ne ba. Kowa cikin su buta ya ɗauka. Gari na fara haske Abida ta hau aiki, sai da ta gyara ko ina na gidan. Kicin ta shiga ta dama kunu, sannan ta je ta gaida babansu. 500 ya bata ya ce ta je ta siyo waina a bayan layin su. Hanyar ta ta haɗu da wasu mata 'yan unguwar. Gaida su tai suka amsa, ɗaya daga cikinsu ta ce, amarya har kin dawo kenan. Ya shirye-shiryen bikin? Abida ta amsa da alhamdulillah ba tare da ta fahimci me suke nufi ba. Shigar ta gidan wainar matar ta ce, a'a amarya da kanta. Ki aka aiko, yaushe kika zo garin? Abida ta yi murmushin yaƙe ta ce, jiya na zo. Mai waina ta ce, ai Dija ta mana rabon cingam kaf unguwar nan ba wanda bai samu ba, har wanda bata shiri da su sai da ta aika musu har gida. Murmushi Abida ta sake bata ce komai ba. Mai waina da ke mutum ce mai suru ta sake cewa, makwabciyar ku ƙawar babarki ita ma ta kawo mana gayya, ta ce babar taku za ta zo bikin. Allah dai ya nuna mana lokacin, na san dai Dija da biyu ta yi gayya ba don Allah ba. Kawo flax ɗin na zuba miki ki tafi. An bar amarya a tsaye ba, bara bar amarya a tsaye ba. Abida mika mata flax ɗin ta da kuɗin aka zuba mata ta bar gidan. Tana shiga gidansu ta ajiye flax ɗin, ta ɗauko babbar tabarma ta shimfiɗa, sannan ta kawo gaba ɗaya kayan break ɗin ta ajiye. Kamar jira ake ta gama kowa ya zo ya zauna aka fara breakfast. Bayan sun kammala baba ya ce wa Abida, dalilin da yasa na tura ƙannenki su taho da ke shine akwai yaro da ya nemi a bashi aurenki. Na duba ɗabi'un shi, yaron kirki ne, sannan mahaifinsa malami ne, don haka na amince na bashi aurenki. Yanzu haka saura kwana 5 a ɗaura auren. Da fatan ba za ki bani kunya ba. Tun lokacin da baba ya fara magana Abida kanta a ƙasa bata ɗago ba sai da ta ji ta yi shiru. Bin kowa ta da kallo ɗaya bayan ɗaya, Salim sai alama yake mata da ido amma ta yi kamar bata gane ba. Buɗe baki ta za ta yi magana Anti ta riga ta cewa, tunda bai miki ba ki faɗa masa a fasa. Mu nan gidan kin san ba a auren dole. Ga 'yar uwarki nan Salima sai a haɗa ku daga baya. Abida buɗe baki ta ce, baba na amshi auren nan, na amince, zaɓin ka shine nawa abba. Na yi farin ciki da baki watsa min ƙasa a ido ba, Allah ya miki albarka. Idan an jima da azahar zai zo ganin ki, cewar baba. Da yamma Umar ya zo kuma ba laifi Abida ta karɓe shi cikin mutunci, sun daɗe suna magana, ya tambaye ta abubuwan da za ta yi, ta ce masa ita ba abin da za ta yi. Duk da haka ya ɗau 50,000 ya bata ko za ta buƙaci wani abu. Bayan tafiyarsa ta koma cikin gida, Salim ne ya leƙo daga cikin ɗakin yasa ya ce, yayi Nina, one minute please. Ɗakin nasu ta shiga ta same su zaune kan gado. Ita ma bakin gadon ta je ta zauna sannan ta ce, ina sauraron ku. Abdallah ne ya fara magana, yayi Nina, wannan auren da baba zai miki idan baki so ki faɗa mana, mu kuma za mu san duk yadda za mu yi mu hana faruwarsa. Salim ya ci gaba da cewa, baki taɓa ganin sa ba, idan akwai wanda kike so a zuciyarki ki faɗa mana sai mu fuskanci baba. Abida ta ce, da farko dai na gode da kulawar ku a kaina. Sannan maganar Umar kamar yadda na faɗa wa baba ina nan ban da ba zan canza ba. Yanzu ma daga wajensa nake. Mutumin kirki ne kuma na yaba da halinsa. Maganar so kuma na san idan na zauna da shi zan so shi. Ni ban taɓa jin soyayyar ɗa namiji a zuciyata ba. Har yanzu babu soyayyar kowa a raina, amma na san gaba kaɗan zan samu soyayyar mijina. Na bar ku lafiya. Salim ne ya kalli Abdallah ya ce, gaskiya tana ban tausayi. Komai ya zo mata a hannu biyu take accepting. Wannan ƙarin gaskiya ba zan bari ba. Abdallah ne ya ce, Salim, tun da har babu soyayyar kowa a zuciyarta a barta, idan ta yi auren soyayyar mijinta zai shige ta. Ajiyar zuciya Salim ya tare da faɗin, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Tunda Abida ta tafi kwana 5 kenan Anur ya kasa samun nutsuwa. Komai ya daddafe yake yin sa, duk ya biya rami ya kasa barin zuciyarsa ya huta. Tunda suka dawo daga masallaci sallar asuba yake zaune a falo ya zuba tagumi. Granny ne ya fito cikin shigar kamala kamar wanda zai je unguwa mai muhimmanci, ya kira Anur ya kai su uku amma bai ji ba, sai da Granny ya taɓa shi sannan ya saurin ɗagowa. Granny ya ce, Anur me ke damun ka ne? Ba komai, cewar Annur. Granny ya sake cewa, ko saboda yarinyar nan ne? Na faɗa maka ka kwantar da hankalinka. Jibi za ka rubuta final paper, idan ka gama sai mu je mu dubo ta. Anur ne ya ce, babu paper da zan sake rubuta, gaskiya na gaji. Idan za ka taimaka min ka bar ni na je ka taimaka min, idan kuma ba haka ba ka ƙyale ni da damuwata, ni babu wata jarabawa da zan sake rubutawa. Mustapha ya sallama ya shigo ɗauke da ledoji. Granny ya amsa ya buɗe take away pack ɗaya ya tura gaban Anur tare da faɗin, kai sauri ka ci, na ga rabonka da ka ci abinci tun jiya da safe. Anur tura abincin ya gaban Granny ya ce, ba na jin yunwa.
Tashi Granny ya ce wa Mustapha, "Ka jira mu a waje, za ka kai mu gidan su yarinyar nan, amma har sai Anur ya ci abinci." Da saurin Anur ya ja take away ɗin gabansa har sai da Mustapha ya dara. Tun ƙarfe 6 na safe ango Umar ya shirya tsaf yana jira don ya ji malam ya ce ɗaurin auren na safe ne. 7 na yi ya shiga zauren malam suka gaisa, nan ya sanar da Umar akwai mutane a waje yanzu za su tafi saboda tafiyar nesa ce. Nan take Anur da ke tattare da Umar ya ɗauke cikin dauriya ya ce, "Malam, ban gane ba. Na zata gidan su Abida za mu je." Malam Mudi ya ce, "Ka manta auren Humaira za a fara ɗaurawa da safen nan, na Abida kuma sai la'asar, saboda a samu isasshen lokaci ma yasa na dawo da ɗaurin auren Asabar ba Juma'a ba." "To malam, ta ya har za mu dawo kan lokaci mu samu ɗaurin auren Abida?" cewar Umar. Malam ya sake cewa, "Ai ni ba zan bi ku ba, zan je na karɓa maka wannan ɗin na Abida ni da abokaina, kai kuma ga ƙannenka nan sai ku je tare a ɗaura wancan na Humaira." Umar ba dan ya so ba ya amsa wa malam. Tun ƙarfe 11 bakin baba suka fara zuwa, Abdallah da Salim ne ke ta kai komo wajen ba su masauki. Mama ta zo amma ta ƙi sauka a gidan, maƙwabta ta sauka gidan aminiyarta tunda ta zo Abida take a wajen sai fama take da ita akan ta je ta shirya. Abida kuma ta kasa faɗa mata bata da sabbin kaya ko ɗaya a matsayinta na amarya. Granny da Annur tare da Mustapha sun iso garin tun ƙarfe 1:30, don haka suka sauka gidan wani tsohon aminin Granny ɗin. Sai da suka huta suka ci abinci suka yi sallah. Abokin Granny Alhaji Isa ya ce zai raka su har gidan. Misalin ƙarfe 3:30 suka ɗau hanyar gidan su Abida. 3:40 masallaci ya cika cif da mutanen baba, ana ta gaisawa tare da jiran lokaci ya cika. Isar su ƙofar gidan suka ga kamar taro ake. Cikin sa'a Salim ya fito daga gidan sai kallon agogon hannunsa yake. Mustapha ne ya karasa kusa da Salim ɗin ya mika masa hannu suka yi musabaha. Salim bai bar Mustapha ya yi magana ba ya ce, "Ɗaurin auren kuka zo? Ai kun kusa farawa. Ai an kusa farawa, kowa yana masallaci, mu ƙarasa can ɗin." Mustapha zai yi magana Granny da ke tsaye kusa da su yayi saurin cewa, "Ba matsala, ka wuce gaba sai mu bi ka." Mustapha da Granny cikin mota suka koma inda suka bar Annur da Alhajin Isa. Lifan ɗinsa Salim ya tada yayi gaba yayin da Mustapha ke bin bayansa. Annur kasa haƙuri ya ce, "Granny, ina za mu?" "Ka kwantar da hankalinka, idan muka je za ka gani," cewar Granny. Suna zuwa harabar masallaci suka yi fakin suka fito daga motar, shi ma Salim ya sauka daga kan lifan ɗinsa. Suna shiga masallaci Malam Mudi da abokansa su ma suka shigo. A wani gefen ya ce, "Alhamdulillah, ga waliyan ango sun ƙaraso." Annur kusa da Abdallah ya zauna ba tare da sun san juna ba. Abokin Abdallah ne ya ce, "Friend, wallahi guy ɗin nan da zai auri yaya Nina ya more da samun mace ta gari, amma ita ɗin na so a ce a can inda take aikatau ɗin ta samu miji da sai ya fi, amma zaɓin Allah shine zaɓi." Anur take ya gane me ke faruwa, tashi a daddafe jiri na ɗibansa da ƙyar ya fita daga cikin masallacin. Allah ya taimake sa Mustapha bai saka ki ba. Motar ya buɗe ya kwanta, lokaci guda zazzaɓi mai zafin gaske ya tsaukar masa. A cikin masallacin Malam Mudi da abokansa suka miƙa wa Baba hannu da sauran mutanen da ke kusa suka yi masa musabaha. Bayan an gama gaisawa Malam Mudi ya ce, "Malam Aliyu, zuwa muka yi in baka haƙuri, ka san ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Rana tsaka ya zo min da maganar ya fasa wannan auren. Ba yanda ban yi da shi ba amma ya bijire. Dan Allah ku yi haƙuri, mu ma ba haka muka so ba. Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi." Sun tashi za su tafi yayan baba ya yi saurin ya shaƙo wuyan Malam Mudi tare da faɗin, "Baka isa ba. Mu za ka raina wa hankali? Mu za ka kunyata gaban mutane da muka gayyata?" Lokaci guda hayaniya ya ɓalle a cikin masallacin. Granny ne ya tashi ya fito waje, Mustapha ne biye da shi, ɗan nesa a wajen suka tsaya. Granny ya tambayi Mustapha, "Ina Annur?" Mustapha ya ce ya daɗe da fita daga masallaci. Mustapha ya ba wa umarni ya duba mota ko Annur ɗin yana ciki. Kwance iske Annur a bayan mota, taɓa jikinsa ya ji ya ɗauki zafi sosai. Dawowa ya faɗa wa Granny halin da Annur ɗin ke ciki. Granny ya ce doguwar tafiya ce ta kawo masa ciwon. Da ya huta zai warware. Yanzu alfarmar da zaka min Mustapha shine ka ceci bayan Allah nan daga jin kunya. Ina nufin ka auri wannan yarinyar, zan ba da sadakin, cewar Granny. Mama ce ta ce, "Wai ke menene matsalar ki? Tun ɗazu nake bin kanki, ki je ki je ki je ki je ki subhanallahi. Wai ke menene matsalar ki? Tun ɗazu nake bin kanki, ki je ki wankan ki ki shirya, gashi har lokacin ɗaurin auren yayi amma baki ko motsa ba." Abida ta ce, "Mama, bani da kaya sabi ko ɗaya." Mama hawaye ne suka ciko idanunta amma ta yi saurin maida su don kar Abida ta gane. Daidaita kanta ta yi sannan ta ce, "Na ɗauka kin yi hankali, ashe har yanzu da sauranki. Haka za a miki auren ki je gidan miji baki san abin da ya dace da ke ba."
Ya aka yi har aka yi biki ya zo daga babanki har mijinta, har mijin ba wanda ya miki komai? Sannan ke kuma kin kasa faɗa musu kina buƙatar kayan fitar biki. Haka za ki yi rayuwa ba jajircewa? To masu saurare, Matar da Zan Aura kenan. Kar ku manta ku subscribe kuma da like mu a page na gaba.